Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar
Yanzu sauti yana yi?
A harsunan suna sha suka sun keta dukkan.
Ku saurara mana sautin, jama'a.
Dan na kafe akan tawaye.
Allah ya sa kada ya zama tsakiyan karatun ya ba mu matsala. Sautin yana fita yanzu?
San ba a saki sai kin girma domin isar Imam Ali.
Assalamu alaikum, wai nake kan layi. Ku tantance mana sautin yana yi yanzu? Idris M. Sale, wa alaikum salam. Ku saurara muna sauti din yana yi, ku nuna muna in yana yi.
Jirgin da ke fitan al'umma ko igiyar ruwa na ƙarfi, ya ɗan Imam Musa Kazim, ka agaje ni na sha zafi.
Har yanzu?
Tauraruwar gidan annabta.
To.
Ne ka shirya duk
To.
A duniyar gaba inuwar gidan ku ce mai faɗi. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani.
Kada ya zamo yalla ɓangaren mutum ɗaya ne. Da Allah, wasu suna cewa yana yi, wasu suna cewa baya yi. Hakan ya raba mai hankali biyu.
Hadarin sani dan Musa, kowa ya barka ya zama wawa. Tun can azal a halayenku, in kun raba ku na ba kowa. Kololuwar sani da daraja an ba ku wadda ta fita kowa. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas.
Salamu alaikum. Ku saurara muna sautin yana yi.
Sito na ilimin Allah ko Jibril anan ya kabira.
Ya labarin sautin?
Ku tambarin annabta komai.
Ku sake zana muna idan yana yi.
Bakanike na gyara aƙida ka saita mulhidai da nasara. Ranar Muhawara sun kasa.
Abdul Ibrahim, ya labarin sauti? Usman Muhammad Usman. Ok, yanzu yana yi. Alhamdulillah, yanzu yana yi. To, alhamdulillah, alhamdulillah.
Darajar da Jalla ya baku, buri nake na ririta ta. A nan bari na kan daga murya in kan ba ma ka ya ɗan gata. Rana ta raina tafin hannu baya tare ta ba a fata. Ko da cikin dubun makiyanku in an taɓa ku sai na kata. Imam Rida.
Ok, to ina godiya sosai.
Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga duniya dan Musa za
اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya sake nuna muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 27 ga watan 10 miladiya 2024, muka haɗe zama na 49 a jerin zama da muke yi a kan tambaya da ansa. Ya ‘yan uwana masu mutunci, mun zaɓi mu halarto a gaban masu saurarenmu a kan lacoci daban-daban da muka yi da muhadarori daban-daban da muka yi, saboda ya zama mun yo kusa ga marayun iyalan gidan annabta, domin ya zan idan akwai wata shubha daga ɓangaren almukhalifuna a gitto ta a wannan filin, idan Allah ya sa mun sani mu warware ta. In akwai wani tambaya akan aqida, in ko fiqihu, in ko abin da ya shafi siyasa, in ƙofa yana buɗe, wannan fili ba haddadadde ba ne cewa kawai ana iya yin tambaya ne akan abu kaza, a'a, buɗaɗɗen fili ne. Saboda haka in ma muhawara ce buɗaɗɗa, wannan filin a buɗe yake, a shirye yake insha Allah. Koyaushe kafin in faɗa a cikin wannan fili, ina tunatan da kaina da ‘yan uwana faɗan shugaban masu imani Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, da yake cewa ga wani da zai yi tambaya, ya ce ma mai tambaya: sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan. Ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya don ta'annuti. Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam yake cewa domin wanda yake yin jahili, jahilin da ke tambaya domin ya sani ya yi kama da malami, haka malamin da yake yin tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Mafahimu ɗin wannan mantuq yana nuna muna a filin tambaya da amsa, malami jahili yana iya kama da malami daga irin tambayan da ya yi. Haka kuma jahili yana iya yin kama da malami, afuwan, malami yana iya yin kama da jahili daga irin nau'in tambayan da ya yi. Allah ya kare ni ya kare ku yayan uwana da sifantuwa da sifofin jahilai a filin tambaya da ansa. Imam Jafaru Sadiq alaihi salam yake cewa yana daga alaman jahili amsa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi. Haka yana daga alaman jahili bijire ma ansa kamin ya gane me ake so a nusan da shi. Azarbaɓin ansa tambaya ga wanda aka tambaya Kamin a nusan da shi me ake tambayansa, alama ne na jahilci. Haka kuma gaggawan bijire ma'ansa kamin a nusan da kai, shi ma alama ne na jahilci. Allah ya kare mu da sifantuwa da sifofin jahilai a wannan fili mai tarin haɗari. Ba ji ne muka yi ba mun isa mu zauna a tambayi mu. A'a, akwai wani nauyi da ya hau wuyanmu wanda ya koro mu zuwa ga wannan majalisin dole. Saboda haka, ni mai neman sani ne, ba ina cewa ba ni masani ne. Ba kuma na ce shiri ne da muke yi ba akan kar a bari ta kwana. A'a, tana iya shekara. Tambayan da ya zo wanda muka tsayu a kansa za ni ansa, don ba isdarin fatawoyi nake yi ba, ni ma ina bi ne daga fatawoyin marajai. Ina faɗin abin da na tsayu a kansa ne, abin da ban tsayu a kansa ba sai in ce muku ni da ku za mu je mu nemo iliminsa. ‘Yan uwana masu mutunci, wanda duk ya zamo baƙonmu a wannan feji, to muna son ya girmama masu saurare, ya girmama kansa, ya girmama ni, domin me? Kada in mai radd bil mithl, kada ka yi istifzaz ɗina domin saɓanina da kai akan aƙida ko siyasa ko wata mahanga. In ka sauka layi, ni ma nikan sauka layi. Amma kai baƙona ne, idan kana da naƙadi, ka zo da wannan naƙadi bisa ga ladabi na naƙadi. Idan kana da tambaya, ka zo da wannan tambaya bisa ladabin tambaya. Idan kana son mu buɗaɗɗen muhawara ne, fa ahlan wa marhaban biha. Amma ya zama mu yi ta yadda za ta amfani al'umma. Kada ka yi amfani da cewa aini rafidi ne, wala Allah na saba maka akan aƙida ko kuma wani yanayin wani al'amari can na daban, sai ya zama cewa ka so ka yi amfani da wannan dama don uzura mini. A ɗabi'a na mai da martani nake yi. Saboda haka, da ikon Allah, za mu buɗe layi yanzu nan kamar yadda aka saba domin shirin ya ci gaba, insha Allah. Zan karɓi wani abu da nan.
Ilahu kowa ya ƙi, tsari ga firgicin zamani, kowar riƙe ka shi ne nawa. Na jinjina ga hujjar Allah, ga wanda ya fi sarrafa baiwa. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu ya yi magata. Wanda duk ya ba ku laya, na yarda ba shi ba.
Ina ganin insha Allah layi ya gama haɗuwa. Saboda haka, kamar yadda aka saba, za mu iya karɓan kira kamar yadda aka saba ko yaushe, insha Allah. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Allah kara malamin mu.
Ina godiya, abokinku ne. Na'am, akwai tambaya?
Ya malam, Muhammad Sani daga Potiskum.
Malam Muhammad Sani, Potiskum. Na'am.
Insha Allah malam.
To, ina godiya, Malam Muhammad Sani. To, ina saurare.
Ƙarin bayani guda ɗaya.
To, na ɗaya, mu je.
Na ɗaya, tambaya ta shine waye musulmi?
Waye?
Waye musulmi?
Okay.
Yawwa. Sai tambaya ta ta biyu. Ni muna harkar kasuwa ne. Irin kawo mana wasu, ana kawo mana kuɗi da ke macaccu ne. In an kawo macaccu kuma, zama in mun kai ba za su karɓa ba. To akwai zuwa su sanja, su ba mu kuɗi, sai mu tara su da yawa sai su sanja. Sai su yi adadi, sai su ba mu kuɗi, sai su sanja, mu ba su. Shine ya sharata, ya zai kamata mu yi kenan.
Ina tuna, ina ji kaman kana nufin sai ku ba su 80,000 su ba ku 100,000.
A'a, ba haka ba ne. A irin macaccun nan ne da yawa.
Na gane.
Kalli yawan su.
Na gane. Ai kuɗi suna, hususan dai kuɗin Najeriya sun yi haɗuwa da wannan matsala a nan.
To, amma sani na kamfani, saurara ka ji, sani na in an kai su banki, a bisa ka'ida banki yake riƙe su ya lalata kuɗin. To ku in kun tara me kuke da su?
Mu mun tara a wajen mu ba za su karɓa ba, mun kai saro kaya.
To, sai ku ya.
Sun zo su suna ba da su suna sun zo za su ce za su ba da sabulu ko omo a canjar musu. To da ke mu namu muna tarawa da yawa ne.
Na gane.
Sai amma za su fansa.
Misali in kun tara naira 100,000 ɓatattu waɗanda sun yi dameji.
Yawwa.
Saurara ka ji, za su ba ku omo ko sabulu, ku ba su wannan kayan, ku ba su wannan kuɗin da suka yi dameji.
Sai mu ce an ba zai yi ba, sai dai a ba mu kuɗi.
To, mu je. To in za a ba ku kuɗi, nawa za kuke karɓa? In kun ba da 100,000, nawa ake ba ku?
Suna ba mu kasa da haka ne gaskiya. Suna ba mu kasa da haka ne.
Ok, sai su ba ku ƙasa, sai su ba, to na gane. To mu tafi. To da mi kuma?
Insha Allah. Eh, tambaya ta wannan din na ukun dai, akwai waƙa da jima da nama ne.
Ka yi mini ni?
Ina ga ya kai shekara 3, ai ina ga malam ka manta.
Ok. To, ka san
She kake Ismaila Garba mai alfarma mai kare Sharifawa.
To.
Mai ilimi mai amfani ka kare. Da jima na yi waƙar.
Na sani, ɗan sauraren ni, to ka ji. Daga farko, game da sha'anin waye musulmi da kake tambaya. Shi musulmi a mahangan mazhaba Ahlul Baiti shine wanda ke shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan kalma ta maida ka musulmi ko da baka yi imani da a'imma ba, baka yadda da wulaya ba, baka da wulaya. Amma kai ba mumini ba ne. Wannan kalma ta haramta jininka, ta haramta dukiyanka sai da haƙƙin shari'a. Wannan shaida biyu, ɗan saurara ne, wannan shaida da kai ya halasta a baka aure, ya halasta a aura gare ka, ma'ana in mace ce a aure ta. Kuma za a ci yankanka, amma kai ba mumini ba ne. Wannan shine bambanci wanda bai da wanda yake mumini shine mai wulaya bayan shaida da la ilaha illallah, ya yarda da a'immatul athhar.
Na gode.
To wannan shine musulmi. Sannan abu na biyu, wannan kuɗaɗe damage da kuke tarawa, ga yadda kuke yi haramun ne. Inda a ce in kuka tara wannan kuɗin, misali 100,000 ne, to ana ba ku sabulu ko omo ko wani abu na dubu na adadin wannan kuɗi, ko da bai kai ba, to ya hita daga sabqa ta riba dan ya saba ma jinsi. Amma yanzu ku zunzurutun kuɗi kuke badawa dameji, kuɗi dai ne kuma naira ce. To kuma sannan sai har yau a ba ku naira ƙasa ga abin da kun ka ba da. To da in kuna son kauce ma wannan ya zama ba haramun ba. Yanzu ku dinga yin ta saifa da naira ko dala. In kun tara wannan dameji, a ba ku dala madadin wannan, ko da an kayar da ku ko kun kayar da su a kai, babu ishkali dan ya saba ma jinsi. Ina fata ka fahimce ni.
Na gode malam.
Amma a ƙarƙashin gurbin naira da naira haramun ne. To sai magananka na uku cewa ka taɓa yi mini waƙa a baya. Kuma lalle na tuna haka, amma ina ganin kawar mun baka haƙuri gar ka saki waƙar. To yau za ni baka dalilin da ya sa mun ka hana ka saki waƙar.
Eh, ni yanzu ba da ita ne ma na rasa ta.
Ni kaina bana da waƙan iya sani na, amma bari mu baka dalilin da yasa ba mu yadda ka saki waƙar ba.
Eh malam, eh.
Dalili na farko dai, ni shaksiyan Allah bai yi ni da son a kan ba ni ba, dan har yau ni bana jin wani tsiyani asasan.
Ya malam. Eh.
Saboda haka sai zan bana habbaza ɗin da aka kai waƙan muka yi shawara da Sheikh Royal. Na farko dai ni bana buƙatan a dinga kamba mani, yalla ya ku kai ni inda zai sa in halaka. A kuzura ni in ji cewa yalla na kai wani marhala kuma ni ban zo ko ina ba, ni ba kowa ba.
Gaskiya haka ne, malam.
To, na farko daga dalilin da yasa ban baka goyon baya ko muka baka shawaran kar a saki waƙan. Ka ji na ɗai? Na biyu, imanin da muka yi za a yi maka hujumi, za ka a cutar da kai, maƙiyanmu za su ɗauka wani abu ne ya ka su kama caccakar ka, ba mu san abin da zai same ka ba, bana buƙatan haka. Shehu Royal yana nan yana ji na, ya sani wa'annan su dalilan da yasa wannan waƙan taka, ɗan uwana, muna godiya. Wallahi shi dalilin da yasa ba mu sake ta ba, muka maka godiya, muka soke waƙan.
Ta shiru ne malam. Eh, yasa na ji ta shiru, bana jin ta.
To wallahi ka ji dalili, muna ganin na ɗaya kai na tausaya ma. Ni yanzu shikenan na riga an na zan ɗan kwangila ɗan shi a London. In ka mini waƙa kai ma ai ka banu.
Ya malam, abun ai ya dan jima, ya jima.
Eh, na sani, ai a lokacin ana ganiyan yaƙin ganin za a iya turbuɗe ni ne ai. Ko ba na lokacin ba ne?
A lokacin.
A wannan lokaci ai ana mini lokacin kowa da kowa yana sama na, ana ganin zan dannu.
Tun lokacin mun
Ai ga alama an fara gajiya, ai an fara gajiya. An fara gajiya. To a wannan lokacin sai mun ga in muka yadda ka saki waƙan, za a cutar da kaya dan maslaharka, dan maslaharka. Har yau abu na biyu, maslaharka kai muka ga cewa bai dace a saki waƙan nan ba, dan za a iya ma hujumi, wawaye za su dinga zagin ka suna cewa ka yi ma ɗan shi a London waƙa, abinda ka faɗa ƙarya ne. Kuma to mu dai ba ni dai ala ayi halin bana buƙatar wannan yabon.
Wallahi malam.
Ina
Allah ya sa ma zan yi tambayar ne ma yanzu insha Allah.
Ina godiya sosai. Allah ya biya ka. Lalle tabbas an yi haka. Amma wannan waƙan ban sani ba in akwai ta ga Shehu Royal. Ban sani ba shi in yana da ita. Na saurara, amma gaskiyar magana ni yanzu ba ni da ita. Ba ni son wannan kambamawa da yabo ɗin da yawa ya halaka mutane da yawa. Sai ka ga mutum daga wayannan waƙoƙi da aka yi mai sai ya dinga ɗaga hanci sama, ya dinga ganin cewa ya zama wani wakilin Allah. Har ya dinga jin cewa ya ɗaga sama, wani mala'iki mala'iki ne. To duk irin wani bi wannan yabon da wayannan waƙoƙin suke zura mutum har ya halaka. Ina tsoron haka, gaskiyar magana bana buƙatan irin wannan. To wannan yasa kaga wannan lokaci muka baka haƙuri, muka karɓi waƙan, ba mu sake ta ba idan maslahanka da ni tawa maslaha. Dan ni tawa maslaha ne gar a saki waƙan ta yabona, ban isa ba. Na biyu, kai kuma za a cutar da kai, wasu za su ga cewa ya za ka zo kai ma ɗan kwangila, maƙiyin Allah, ɗan shi London waƙa, a kama ya maɗiɗi da kaya. Wannan ya sa muka hutan da kai akan wannan waƙa ne.
Ina sani ba ma sai yanzu insha Allah.
To muna godiya sosai, muna godiya. Ka aje mini nomban ka daban, ka rubuta sunanka dan in gane nomban ka, za mu yi magana insha Allah.
Allah malam. Sani Muhammad daga Fitisku, muna son ka sosai.
Ni ma ina son ku yan uwana saboda Allah, na gode. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Malam Ismail, an wuni lafiya?
Wallahi alhamdulillah, sai godiya Allah. Na'am.
Ya ibada, ya ijtihadi?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am.
Kana magana da Suleiman Hashim daga jihar Kaduna.
Malam Suleiman Hashimu daga Kaduna. Na'am, ina ji.
Malam, ina tambayoyi ne.
To. Tambayoyi da yawa.
Za su kai biyu ko zuwa uku.
To, ina ji, Allah ya sa na sani. Na'am. Ka je, ana ji, muna jin ka malam. Ko layinka ya tsinke ne? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam, wa ke magana?
Abdullahi Sani Saminaka.
Malam Abdullahi Sani Saminaka.
Saminaka. Fatan malam yana lafiya.
Alhamdulillah, ina na lafiya lumi.
Yawwa malam, kwanaki ka mana karatu akan tuhuman da ake ma matan annabi akan aikata zina, alfasha haka. To shikalan da yake a wajen malam, yanzu ne muke ganin wata shakhsiya suna cewa wai yanzu wai ba ma inda zai yi a ce ma mata annabi za su iya haka, domin hakan kaman taɓa wannan ɗin annabi ne. To shi abin da yake mana muce ake
Gaskiyar magana malam, gaskiyar magana malam, duk wanda ya faɗi wannan yayi kuskure. Babu wani nassi daga ma'asumai da ya ce matan annabi ba sa iya yin zina, babu, dan ba ma'asumai ba ne. Kuma yin haka bai taɓa shakhsiyar manzon Allah ba, wannan ra'ayin Ibn Abbas ne. Kuma abin da yake sajjale, har abin da Imami Hassan al-Mujtaba ya faɗi ma Aisha baki da baki, shi Imamu Hassan ya tabbatar da cewa tana ta aikata zina.
Yawwa.
To kaga wacce za mu ɗauka? Akwai wani shakhsiyya saman Imam Hassan Mujtaba al-Mujtaba alayhi salam?
A wallahi babu.
To da haka duk wannan maganganu ne irin na ahli sunna, maganganu ne irin na ahli sunna, domin ko a ahli sunna kaga Albani yana da littafi da ya rubuta musamman, malamin hadisi nake nufi, ba wanga na Zaria ba, wancan baturen hadisin. To yana da littafi da ya rubuta musamman akan dalilan matan annabi na yin zina. Shi da ma Abba Salafi. Saboda haka ra'ayin cewa matan annaba ba sa zina ra'ayin Ibn Abbas ne, ba ra'ayin imamai masumai ba ne. Su a gun a'immatul atahar eh haka ne yana yiwa. Wannan shi ne gaskiyar magana.
Haka ne wannan.
Eh, kana so ka koma a cikin a me yake da suna wannan littafi da wannan tafsir, Tafsirul Qummi, wajen fakhana ta ɗin nan, ka je ka karanta ka gani, da Mashariqul Anwarul Yaqin na Al-Hafiz Al-Bursi, da wa'yansu littafani daban-daban sun tabbatar da wannan. A lokacin da Imamu Hassanul Mujtaba alaihi salam ya dawo bayan an kashe Imamu Ali, ya dawo daga Madina, ya dawo daga Kufa ya zo Madina, amma labari ya same shi cewa Aisha ta haɗa fati, ta yi rawa ta walakanci don murna an kashe Imamu Ali. Bayan da ta zo harkar munafuka, sai ta zo wurin gaida shi, a nan ya tashe ta, ya mata tatas, ya ce mata, kina tuna kuɗaɗen da ki ɗauko wajen neman su a cikin duhu har ƙarfe ya miki rauni, kuɗin da ki tara ta hanyar hiyana, ki ciyar da su murna an kashe Amirul Muminin Ali alayhi salam? Ya Imamu Hassan zai faɗi magana wani ya ce ba haka ba ne, har a saurare shi?
Gaskiya ne.
Saboda haka malam, malam, in shi a a'imma ake yi, to a gun a'imma babu wani dalilin da ya ce mata annaba ba sa zina.
Gaskiya.
Sannan hususan zinan da ake magana ta Aisha ta ɓataccen aure ne. Misali, ta auri Ɗalha a hanyar Basra. Riwayoyi na nan sajjale na za a yi sahibul asar wa zamani zai mai bulala. Duk wannan sai ya zama mu watsar da shi mu kama magana Ibn Abbas. Ra'ayi ne na ahli sunna, mu Shi'a muke yi.
Haka ne.
Kaji wannan? Sannan misali irin matan annabin rahama sallallahu da suka yi aure bayan shahadan annabi, me suka yi? Safaha ne wannan. Saboda haka wannan dalilai na cewa wai wata mata annabi ba taɓa zina ba, ra'ayin Ibn Abbas ne, ba ra'ayin wani imami ba ne. Kuma babu wanda ya isa ya tabbatar da wannan da summa cewa wai imami kaza ya faɗa, babu, kowa shi bai isa ba. Duk inda za ka kewayo magana ta Ibn Abbas ce. To Ibn Abbas ne za mu karɓa a addinin mu gare? Ko a'immatul athhar salamullahi alaihim?
A'immatul athhar.
To saboda haka malam, yana nan ka koma nan akalla wannan masadirai da waɗansunsu sun tabbatar da wannan.
Insha Allah, Allah ya saka.
To ina godiya sosai, Sheikh Fadil. Na'am. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam, malam Sanu.
Sannu malam.
Yawa, Malam Suleiman ne ya ka dawo.
Malam Suleiman daga Kaduna ko?
Eh.
To Malam Suleiman, je da tambayoyinka na ɗaya.
Na ɗaya, akwai wani ne mun tambayan cewa akwai irin sihiri da aka mai. Almajiri ne, to kuma aka mai sihiri akan ya daina karatun Qur'ani da neman ilimi da littattafai. Ya bari da amma ake son ya bari.
Malam, akwai hadda music muna ji a inda kake, hadda wani ɗan music yana ɗan tasowa.
An kashe, an kashe mana.
Ok, to ba an kashe malam ba, an kashe music ɗin dai ko? Ok, to mu je da zance.
Haka ne, haka ne mana. An kashe music ne. To shi ne mun wannan tambayar, na ce mai gaskiya ni ta fi ƙarfi na, na ce to amma zan mai tambayan ni ma insha Allah.
To me yake so ya sani ne akai? Ba ya riga ya yi yanke ya ce an mai sihiri ba, ta wace hanya ya gane an mai sihiri? Sihiri irin wayannan sihirce sihirce ba ƙarya ba ne, suna yi. Hususan wayannan gardawan, wani daga ma ko gyaran kira akan mai sai ya yi maka sihiri, duk lalle ba ƙarya ba ne, yana yiwa. To da haka nashi ne ya iltija'i zuwa ga addu'o'i, Allah ya kwatar da shi daga wannan. Khalas.
Haka ne, to shi matsayin akwai salloli ma da wasu zai tsallake su bai yi ba, to shi ne ke mun tambaya akan a wani mataki yake.
Idan ya san wa'annan sallolin, in ya san sallolin ko nawa ne, ya rama adadin su. Idan bai san ko nawa ba ne, ya ci gaba da yi hasar da ji cewa ya sauke nauyi na zimma ɗin sallolin da ke kai ne. Ko da da ba da jinga ne a mai. Na'am.
Na'am. To sai tambaya na biyu.
To ina ji.
Yawwa malam, tambaya na biyu dangane da mutumin da yake neman aure haka, zai iya zuwa a dan duba mara kamar yanayi na bugun ƙasa haka a mazhaba ta iyalan gidan annabta?
La.
A gane mar ya akwai alheri a ciki ko kuma sharri.
Ba na kore waɗannan hanyoyi na ce ƙarya ba ne, amma dai shari'a ba ta yarda da su ba. Kuma na yi karatu a kai.
To masha.
Ya, amma ba na ce maka ba haka ba ne ƙarya, ba na ce ƙarya ba ne. A shari'a dai ba ta yarda da su ba. Akwai hanyoyin istihara ba irin waɗancan ba. Irin istihara ta Alƙur'ani da abin da ya kama da wannan, akwai wayannan su ana yi. Amma irin wannan ta ramli ko kuma ta hisabi, waɗannan su ba yardaddu ba ne shar'an. Amma ba na ce ƙarya ba ne. Wannan muna magana ne akan shari'a.
Yawwa. To insha Allah malam, kuma sai magana ta kabbara idan an je sallah haka, da ɗaga hannun nan da kabbara duk a tare ake yin su ko kuma ana bambanta sai an yi kabbara sannan a ɗaga hannu?
Alhaji, ita kabbara tare da hannu haka ake ɗaga ce Allahu Akbar. Khalas.
Ok, tare da hannu ake Daidai kenan.
Eh, haka ake yi. Haka ake insha Allah.
To insha Allah.
To muna godiya sosai.
To insha Allah malam.
To, da ina godiya ni ma, a gaida duk Kaduna wannan gaba ɗaya ina gaida su. Na gode sosan gaske. Na'am, insha Allah. Waɗanda suka yi kira ba a ɗaga kiransu ba, ba daga gware mu ba ne. A duk lokacin da kira ya riga wani kira shi riga ya ka, to ba ma iya ɗaga wannan kira naka har sai bayan da wannan kiran ya katse. Saboda haka hanyoyin dai da kuka sani ga sunan, naga Sheikh Royal ya halarto ga nomba ɗin nan ya kafe wadda a kanta ake iya kira kamar yadda aka saba. Wannan ɗaya ɗayan layi shine layin da ake iya kira a yi tambaya insha Allah. Yau yanayin sai a hankali, mun koma hwaɗawa matsalar wuta. Za ku ga babu wan sai a hankali. Da sai har mun mance da wannan matsala ɗin, amma dai kuma ta komo sabuwa, kamar ma tafi bayan muni. Gaskiyar magana kamar tafi bayan muni. To ala ayyi halin da insha Allah za mu ci gaba da rerafawa iyaye da muka iya.
Aƙida ka saita mulhidai da nasara, ranar muhawara sun kasa, tilas su yarda kuke cara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi Na ririta ta a nan bari na kan daga murya in kan ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, barka da dare, an lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Masha Allah, Misbahu ne daga Bauchi.
Malam Misbahu. Bauchi.
Malam, ina da tambaya guda.
Kana da tambaya nawa? To, ina jin ka, Malam Misbahu, ta ɗaya. Malam Misbahu. Ka ce me? Eh.
Ita ce wai ba su kamar a wani karatu na kana taɓa ji ta ce wadduha da ita da alam nasara guda ɗaya ce. Da kuma alam tara kaifa da lilafi ita ma guda ɗaya ce. Shi ne nake so mu yanzu kamar a Warsh surorin ana ce mana guda 114 ne, to kamar a tafiya da mazhaba ahli baiti surorin guda nawa ne dukan su na Qur'ani?
Bai saba ba, bai saba ba dan an ce maka da wadduha da me yake da suna Ishrah sura ɗaya ne, da suratul Fil da Quraish sura ɗaya ne, bai canza adadin surorin ba 14, illa an raba su da basmala, ka kiyaye da wannan. Sannan ba maganan mun yi magana akan ingantacciyar ƙira'a ita ce Hafs, Warshi ba ta da mahalli a cikin ƙira'o'i, mun faɗa, mun yi karatu a kai. Da haka kama daina sallah da wannan ƙira'a ne. Kamar ina ganin layin ya tsinke. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am. Alhamdulillahi.
An lafiya.
Alhamdulillah.
Ɗanjuma ne daga Bauchi ma.
Malam Ɗanjuma daga Bauchi.
Eh, insha Allah.
Na'am. To, ina ji.
Amma akwai tambaya kamar huɗu zuwa uku.
To, na ɗaya.
Wani ɗaya ma akwai tarihin da ake yin ba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akan cewa wai ya taɓa yin kokowa da wani kafiri.
Na'am.
Eh, to tambaya ta biyu, shin akwai wasu malama wani lokacin da suna yawan faɗan cewa wai ci, wai akwai hadisi akan ci wai gaba yake da sallah. Sai akwai wata matsala ne malam, marasa mana ƙarin bayani kanta. Kamar akwai wani haka irin dattijai wanda suka ɗan manyanta wanda suke yawan zuwa haka a masallaci. To datti ya ɗan samun matsala ne akan irin warin ƙashi da ake faɗa nan. To kuma ce mutane ba su son yawan haɗa sahu da shi. Amma kuma shi kuma yana da ƙoƙarin kan awon lokaci. To kuma sai ya kasance tana ta ɗan kama sa ta yoyon fitsari haka. Shin malam, idan an fidda shi a masallaci a yanayin sallah haraba ba kuntatawa dattijo kuma ba ta cewa.
Na biyu, to ina ji.
Eh.
Su ne tambayoyin?
Eh.
To, magana akan wannan magana na musara'a, na gan shi a wasu masadir na ahli sunna, irin na kissoshi. Ban taɓa tsayuwa akan wayannan dalilai ba ko wayannan maganganu a cikin kutub na ko kuma akan maganganu na Shi'a Imamiyya al-Isni a shari'a. Rubbama waɗannan kissoshi ne irin na ahli sunna na al-mukhalifun. Ita sallah wajibi ce, amma wadda lokacin shi yake da yalwa. Wasu lokuta ana buƙatan a yi sallah a cikin natsuwa. Wannan yasa daga abun da ba a buƙata a yi sallah, ba a son sadda kake jin kasala.
Ba a son yin sallah irin lokacin da kake jin kasala. Kafin ka shiga sallah ka yi ƙoƙari ka rabu da wannan kasala ko wannan damuwa, sai ka shiga sallah. To ya danganta da irin waɗannan, ba abu ne ba wanda ake maganan wajabci ko halasci ko haramci. Kai ne ka fi gane me da yanzu misali lokacin sallah tana da wajen azahar na da awoyin da bai kasa ma awa wajen awa 5 ba. Akwai muzahama tsakanin da cin abinci? Babu muzahama. Yalla ka fahimce ni, malam?
Ina ji malam, ina ji malam.
Magana akan wanda ya kake faɗin cewa yana da warin ƙashi, illa ta biyu ya salsal bauli ne, wannan ba sai an nuna mai ya daina shiga a cikin sahu ba. Tun da ya zama mai lalura ya tsabbace gehe, ba ma sai an mai magana ba. Hususan yanzu shi ya hadda fitsari yana fita gare, bai iya riƙe fitsari, bai dace ya dinga zuwa a sahun sallah ya tare ba. Yanzu shi mai lalura ne, ko a sahun ina ya yi ta shi sallar shi karɓaɓɓa ce. Mushkilan al'umman mu gadon addini suke yi. Daga shi yanzu gani yake in ba sahun gaba ya kama ba ma ba ma san da shi ba, Allah bai magani ne.
Wala ma kuma ana yawan rigima da shi.
To kaga bai ma dace sai an yi rigima da shi ba, tunda yana cutar da al'umma, kuma wannan bai dace da masallaci ba. Masallaci wuri ne da ake so ya zama tsarkakakke, nazzafaffe, wanda ƙanshin da ke tashi mai kyau ne, wanda mutane ke so, mala'iku suke bukatansa. Ina fata mala ya fahimci da haka wannan bai dace sai an tsaya ana gwagwarmaya da shi akan ya daina halartan sahun gaba ba da abin da ya kama da wannan, dan bai dace da shi ba. Wallahu alim. Na'am.
Amma shi. Amma dan akwai wani tambayan.
To da je da wuri.
Wani dan uwa da shi. Wai sallar juma'an da ake yin ta yanzu haka, ya ce akwai wani malami wanda ya taɓa faɗin cewa wai sallar juma'a da ake na yanzu ba a ranar juma'a yanzu lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba ke ba, akwai wanda ya canza sallar juma'an da ake kamar yanzu haka.
Da ya kawo mana shi mu ji shi, amma dai mun san abu guda cewa na'am, Muawiya ya yi sallar juma'a ranar Laraba. Kuma tun da ya yi mabiyan shi ma ba su bi shi akai ba. Amma yalla muhawala ya yi ta canza ranar juma'a, amma ba ta canzo ba. Alayyi halin dai wagga juma'a ita ce juma'an da ake yi. In yana da wani dalili ya zo mana da shi mu gane shi.
Malam akwai ɗaya.
To ina ji.
Wai akwai wata kisa ne, wani sahabi wanda ake ce mai Nafasu.
Nafasu?
Eh.
Ka san sahabban suna da yawa, amma ban taɓa karanta tarihin wani sahabi Nafasu ba da wannan sunan.
Wasu malaman
Suna da yawa, ka san da yawa ne.
Eh, idan suna ba mu cewa wai har yana zuwa makabarta, wai yana tunanin ɗan mace ne, sai yana kajima'i da su.
To, ka san akwai irin wannan kisoshi na masu wa'azin na kamar yadda muke kira na masu wa'azin turmi a yanzu. Irin wannan labarai ne waɗanda ba su da asasi, galiban ƙirƙirarrun labarai ne, Allah jikan malam, waɗanda ba mu'tabaran labarai ba ne. Kuma ban tsayu kan wani sahabi ba mai wannan sunan da ka faɗa ba, na ce babu ba, amma ban tsayu a kansa ba saboda sun yi 100,000 da wani abu wa'anda su ahli suna suka taskance. To ka ga yalla cikin su ne ka ɗebo. To insha Allah. To mun gode. To mun gode. Salamu alaikum. Na'am, wa alaikum salam. Na'am.
Ya Sheikh, an lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Ina da tambayoyin ya Sheikh.
To Allah ya sa na sani. Na'am. Wa ke magana?
Ana magana da Usman.
To Usman, sautinka yana katsewa.
Ya Sheikh, kana magana da Usman daga Port.
Daga ina? To.
Wa alaikum salam ya Sheikh.
To ba damuwa. Usman, je da tambayoyinka mu ji in suna fitowa.
Malam, tambaya da nake da ita ita ce. Shin Annabi Ibrahim da mahaifiyarsa da Annabi Ismail.
Ba a jinka. Malam, ba a jinka.
Ina ga sai ka sake kira. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Akramakallahu, Muhammad Dahuru.
Muhammadu wa?
Muhammad Dahuru.
Ah, Malam Muhammad Dahuru. To, alhamdulillah, ba gajiya. Akwai tambaya ne?
Allah, akwai tambaya malam, ina son amin karin haske ne dangane da irin abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. Musamman game da irin su Saudiya da suke wannan abin da yake faruwa, sukan ba da dama a kai abin nan kuma su sa Allah wadi, kamar abin da ya faru a jiya.
Me ya faru jiya?
Harin da aka kai ma Iran. To, rahotanni sun nuna an akwai hannunsu a ciki. To amma kuma sai na ga a shafukan wasu sadarwa an nuna cewa sun yi Allah wade.
To, me kake so ka sani a ciki, ko me kake so in yi magana a kai?
Ina son a mun ƙarin haske ne dangane da siyasansu da abin da ke faruwa kuma.
To malam, gaskiyar magana, kaga su waɗannan ƙasashe, hususan ita ƙasar Saudiya, ƙasa ce wadda hukuma ce wadda Birtaniya ta samar da ita. Wadda daga hanyoyin da aka bi aka kassara daula Islamiyya, hususan daular Ottoman ko daular Turkiya, yana daga cikin wannan samar da wayannan Ali Saud. Ali Saud, damanka ne ka ce wakilai ne na Ingila a cikin al'umman musulmi. Wannan yasa za ka ga cewa duk wani abu wanda misali zai yi gaba da gaba da Isra'ila, Saudiya ba ta gurin. Kuma in ka lura da canje-canjen da suke kawowa, har ya zan ɓatanci ga addinin musulunci yanzu a cikin ƙasar Saudiya. To, amma in kana mamaki ne akan me yasa bayan Isra'il ta kai hari, amma kuma ƙasar Saudiya ta yi Allah wadai da wannan hari. Wannan shine abin da ake kira nifaƙo siyasa.
Na'am, dama shine tambaya.
Nifaƙo siyasa misali, ɗan sauraron ne malam. Nifaƙo siyasa shine misali.
Na'am.
Kai sai shugaban ƙasa ya sa ka, ka tiƙa ma wasu mutane duka. Kaga shi ya sa ka ko? Sai ya tara 'yan jaridu ya ce ya yi Allah wadai da abin da ka aikata.
Oh, na'am.
Saboda abin da ake so, wata buƙata ce wadda za ta yi ma gwamnati baƙin jini. Amma kuma labudda gwamnati ya yi wannan buƙata. To sai a kara ka, kai ka ɗauki baƙin jinin maimakon ita gwamnatin ta yi baƙin jini. Duk bam ɗin da aka harba a Isra'ila, a Saudiya ake ƙwallowa. Duk hasaran da kake ganin ana yi a Isra'il, bayan yaƙi sai Saudiya da Imarat sun ba da kaso na koma gina abin da Isra'il ta yi hasara. Halin da ake da Saudiya da Imarat da sauran ƙasashen Larabawa suke zuga Amerika da Isra'il da ɗaukan ɗawainiyar yaƙin ko nawa zai ci a kai ƙarshen Hezbollah da 'yan Hamas. Saboda haka wannan munafuci ne irin na siyasa. Don Saudiya gobe ta hito ta kira Netanyahu ma ta zazzagai, a ƙarƙashin ƙasa su abokani ne. Kuma shi ita Saudiya ko hukam ɗin Saudiya yaran Sahyuniyawa ne a cikin umma Islamiyya, da ko da za su fito su hau mimbari kaji sun zagi Netanyahu da sauransu, to dai abu yaron su abu masu gidajensu ne. Baka ga sun haramta a yi musu addu'a, a yi addu'a ba, Allah ya taimaki su 'yan Hamas da sauransu, ba ga sun haramta ba?
Na gani a Haramaini guda biyu.
To me amfanin kuma kai to kai Allah wadai da an kai ma wata ƙasa hari goma? Rena hankali shi ake kira munafucin siyasa. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam Usman, salamu alaikum. Malam Usman, kamar layin ka bai sake har yanzu da gyara ko? Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Yanzu ina shek.
To, kawo tambayanka.
Ok, ya shek, tambaya na ita ce Annabi Ibrahim da matarsa da Annabi Ismail cikin karatunka na wanda ka yi. So a ciki na son sani ya ce wanne ne aka jarabta a ciki, shi Annabi Ibrahim da aka ce ya tafi ya bar matar shi a nan wajen, koko shi Annabi Ismail da aka haifa a wajen, wanne ne aka jarabta a ciki? Tambaya na farko kenan.
Da Annabi Ibrahim da matarsa aka jarabta. Domin ita mace da'iman tana da buƙatar mai kariyanta shine mijinta kuma shine garkuwanta. Sannan kuma da'iman shi namiji nauyinsa na ya ji cewa yana tare da iyalinsa kuma ya ba su kariya, ko ba haka ba ne? To sai ya zo aka ce ya kai su a wannan sahara ya aje. Da aka yin wannan gare jarabawa ne, ita ma ta yarda da saƙon Allah ne jarabawa ne, don inda Aisha ta ba ta tsaya, wallahi ba ta tsayawa.
Gaskiya ne ya
Wallahi ba ta tsaya malam. To wallahi ba ta tsaya. To ina ce ka malam.
Ina godiya shi.
To ina jin ka.
Yawa. Na ce ya ce wani irin dabbobi ne ya halatta a shari'a wanda ake iya layya da su ko hakika?
An riga an zana waɗannan dabbobi, su ne dabbobi waɗannan da ka sani ƙwara takwas. Su ne dabbobin da ake iya yin layya da su.
Har hakika duka za a iya yi da su?
To, hakika ana yi da awakai da raguna. To sai me? Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka. Na'am.
Ana magana da Mikael Usman Matar Soba.
Malam Mika'il Usman Muktar Soba. Na'am.
Ina da tambaya ne dangane da abin da ya shafi wasu shigoyin bayanai haka da na ji daga wasu bakunan wasu malamai.
To ina ji, kawar da mi da mi ne.
Akwai ɗaya wanda na turo zuwa ne. Lokacin kuna ko saboda haka.
Ok, to da Allah malam jirani, ina jin wani ban san waye ba shi yana kauran ƙofar nan sosai. Waye wai? Eh? Assalamu alaikum. Afuwan malam. Bugun ƙofar ne ba daɗi, babu ba sauƙi malam. To ina ji, salamu alaikum.
Yawa malam, wannan hadisi da yake kawo ne cewa manzo Allah yana magana cewa an ka ya ka na ji yana kawo ya ruwayan.
Ya Allah, ya Allah. Bahjatullah. Wai waye? Su ta yi za a kai haba, su je za a kai. Na'am. Ina ji malam.
Za a
Eh? Ban ji ba? Malam, wannan sautin yana katsewa bana ji. To, bismillah.
Yawwa, hadisin din da yake
Gaskiya malam, wannan sautin gaba ɗaya bana jin ka, sai ka sake kira yalla sautin zai gyaru. Na'am. Sautin ya abin ga duk sun kawo mana tashwishi wallahi.
Rana tare na tafin hannu baya tare ta ba a fata, ko da cikin dubun makiyanku in an taɓa.
Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, kila kana jina yanzu?
To, bismillah.
Hadisin da na ji ya kawo cewa manzo Allah ya ce za a baje Ka'aba, zamani zai zo za a baje Ka'aba, sannan za a shiga masallacin suna Madina. Shi ma za a kori mu'minai har na tsawon kwana 40, kuma har yana magana cewa wai za shi nasara.
Me kai kake mamaki a kai?
Shi ne nake so in ji bayani daga bakin malam, saboda ya kawo ruwa.
Baje Kaba an saba yi. Yazid la'natullahi alaihi ya harbi Ka'aba da majaujawa har ta kama da wuta, bangayenta suka roshe.
Subhanallah.
An saba. Sannan akwai maganan da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya Aisha, ba dan da mutanen ke suke sababbin musulunci ba, da na warware Ka'aba na maida ta a bisa asasin ta na Annabi Ibrahim alaihi salam ya dora ta. Saboda daga cikin masharu'in da Imamul Mahdi ajjalallahu farajahu sharif zai yi, zai baje Ka'aba ya sake mai sayar da take. Ba wani mamaki ba ne. Sannan wayannan maganganu da kake yi, kana magana ne akan fitan wal malahim, ababu wanda za su faffaru qabla zuhur, kamin bayyana sahibul asr wa zaman, kamin alqiyama. Wayannan ababu sun kamo hanya.
Haka ne malam.
Sun kamo hanya.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba waɗannan fitan wal malahim ne, abubuwan da suke kan hanya. Kana raye ko ba ka raye za su faru insha Allah. La maqala. Na'am.
Malam, akwai sauran tambaya. Shi ma shi ba haka. Akwai, na ji Farfesa Makari yana magana cewa suna tare da shi an gane da dukkan Ahlul Bait da kuma a darajojinsu. Amma akan abin da ya shafi zagin sahabbai ba sa tare a nan ɓangare.
Shi ba kana magana Maƙarya ce yana tare da wa game da mi? Ƙara gaya min.
Yana tare da Shi'a. Tare da Shi'a dangane da darajojin Imam Ali da Ahlul. Amma akan abin da ya shafi zagin sahabbai ba sa tare.
To.
Sannan kuma ya ce, malam, sannan kuma ya ce idan ana maganar fifiko ne a cikin al'umma, an cire manzon Allah a dunkule, to ba kamar Abubakar.
To, abu na farko ni ban ji ba daga bakin Prof Makari, amma a bisa ga abin da kai ka faɗa, in ya faɗi wannan yana nufin Prof Makari ba ya da bara'a. Don haka a bisa ga abin da maganar Imamu Ali, shi mai ijiya ɗaya ne. In ya ga dama ya zan mai gani ko ya makance, amma ba a son Ahlul Baiti kuma a zan ba a bar'anta da maƙiyansu ba. Wayannan sahabban da yake ji muna la'ana muna zagi, maƙiya Ahlul Baiti ne, ba ƴan unguwanmu ba ne, ba ƴan garinmu ba ne, ba mu yi zamani guda da su ba. Abin da yasa muke la'anta su da bar'anta da su, sun ƙi ahlul baitin nubuwa ne. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, Allah bai sa ma wani mutum ba zuciya biyu a cikin cikinsa. Ka so iyalan gidan Annabi da maƙiyansu. Saboda in ya faɗi haka, to Prof Makari sai ka ce mai ijiya ɗaya ne. In ya ga daman ya gani ya yi bara'a, in bai ga dama ba kuma ya makance, shi kenan sha'aninsa. Sannan maganan cewa in an cire Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi babu mai darajar Abubakar, wannan yana nuna shi ahli sunna ne. Kuma wannan ya nuna da gaske bai yadda da manƙaba Ali ba alaihi salam, dan inda ya yadda da Ali da manƙaba, to baka fifita Abubakar wannan bakon haure dan gidan banza akan Imamu Ali dan Abi Talib salamullahi alaihi. Ta ina ne hakan zai faru? Inda ya tsaya ya yi nazari da kyau, da zai iya gane cewa bisa kuskure yake. Fakat aƙida yake bi ta ahli sunna wal jama'a, laysa illa, wannan ba shi ba ba ne. To ina jin ka, sai me?
Yawa, na uku shi ma makamancin wannan ne, wannan shi ma na ji daga bakin Sharif Zaria.
Waye Sharif Zaria?
Yana cewa Au, Sharif wani malami na ana ce shi ma Batijani ne.
Waye Sharif Zaria? Okay, to. Ina ji.
Yawwa, shi kuma na ji shi yana cewa Imam Ali ba halifa ba ne, amma imami ne.
To ai abin da ya faɗi haka ne. Su waɗancan khulafa ne waɗanda suka naɗa kawukansu, amma shi imami ne daga Allah. Ba ka ganin kalmar ko daɗi ba ta yi gare su, inda za ka ce Imamu Umar, za ka ji abin bambarkwai. Inda za ka ce Imamu Abubakar, za ka ji abin bambarkwai. Amma ce Imamu Ali ka jiya.
To amma kuma malam su suna cewa Khalifa.
Suna cewa me?
Rasulullah.
Ban ji ba?
Khulafa wa Rasulullah. Khulafa wa Rasulullah.
An yadda ina faɗa maka abin da yake faɗa ɗin, ni na ji me yake faɗa. Da ma'anan wa'annan khulafa ɗin waɗanda waɗansu mutane suka zaɓa. Ali ba haka yake ba, shi zaɓin Allah ne, imami ne daga Allah. Maganarsa daidai yake, na saurare ta, na ji. To ina godiya sosai. To mu ba wani hanya. Na gode sosai Malami Kailu. Na'am, insha Allah. Wannan ba shubuhohi ba ne ɗan uwana Malam Mikael so ba, domin kuwa Imamu Ali alaihi salam shi imami ne zaɓin Allah, su kuma ba zaɓin Allah ba ne, ba zaɓi ne ba daga Allah. A'a, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa annabinsa cewa ga wanda a khalifa a bayansa. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na alhamdulillah, wake magana?
Muhammad ne daga Kano, Najeriya.
Malam Muhammadu, Kano, Najeriya.
Na'am, ya aiki a iyali?
Wala alhamdulillah, na'am. Ko layin yana gaddama?
Wallahi ne cewa muna da matsala sosai waɗannan lokutan.
To Allah daidaita lamurra, Allah daidaita lamurra, na'am. To faɗi mu ji tambayan yan da kwai kusa.
Na mutum ne ya zama na cewar ya yi wa da ciwo na hawan jini. To ƙarshe sai ya zamana ya yi wani abin da wannan abin sai sa mahaifin ya yanke jiki ya faɗi. Wanda kuma shi ne dalilin mutuwar mahaifin. Wannan ciwon na ranar bai ƙara kwana ɗaya ba sai zama ya yi sanadiyar mutuwar shi mahaifin nasu. Shin yana da mahaifin ko bai?
Yana da me?
Gado na mahaifin ko bai da shi? Duba da cewa shi ne sanadiyar mutuwar.
A zahiri abinda aka ɗauka kisa shine misali mutum ya bi wasu hanyoyi irin na ko ba da guba ko kuma kisa da makami da dabin wasu hanyoyi kai tsaye, waɗanda su irin waɗannan hanyoyi idan mutum ya yi ya kashe mamaci, to ya kashe wani, to ana iya cewa bai da gado. Misali ɗa ne ya kashe babansa, to sai a ce ba zai gade shi ba dan alqatil la yarisu. To amma irin waɗannan ababuwa irin na wani abu da ya faru ɓacin rai ya zo, to ban tsayo akan wani hukunci akan sa wanda ke nuna cewa in ma irin wannan fuska ya zo, to hukunci ne wanda ya haramta ma wannan ɗa ya gadi ubansa. A ban tsayo akan wannan ba. Rubbama tana iya yiwuwa wannan yana da buƙatan fatawa daga irin ofishi na maraju, amma ban tsayu akan wata magana mai kama da cewa in ɗa ko wani ya ɓata ma wani rai, shi ko yana da hawan jini ya mutu, to shi ma ya zama shi ya kashe shi, don haka yana tamkan wanda ya kisa ne, don haka ba zai gado ba. Amma hanyoyin da fiƙin fuka suka zana, ban tsayu akan wannan magana ba da kake magana. Na'am. To insha Allah, na gode sosai. Na'am. Akwai ababuwa da yawan su waɗanda ita shari'a ba ta tsayuwa a kansu.
Domin ta yi isdarin wani hukunci, kasantuwa ita shari'a ta zo ne domin maslaha da abin da ya kama da wannan. In hakan ne, waɗanda za a iya ɗora ma hukuncin kisa suna da yawa. Da mujarradin misali ka tunzura wani sai ya mutu, sai a ce kai ka kashe shi. Bai zama yana zai yi a mahangan shari'a ya zama abin da ake kira kisa irin wanda shari'a take itibarinsa a yi haddi ko kuma a biya diya da abin da ya kama da wannan. Ala ayyi halin, Allah subhanahu wata'ala yi muna muwafaka. Har yanzu dai muna nan akan filin namu na tambaya da amsa, insha Allah.
Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ilahu shi ka zaɓin goga ko da a duniyar dabbobi. Liman ga duniya ɗan Musa, zaɓin ilahu kowa ya bi. Tsari ga firgicin zamani, kowar riƙe ka shi ne nawa. Na jinjina ga hujjar Allah, ga wanda ya fi sarrafa baiwa. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Wanda duk ya ba ku laya, na yarda ba shi bashin zafi. An yi ku dan fitan al'umma, kwakki ku zai yi karkon kifi. Tekun sani madafar bayu, kai ne ka warware shi buhohi. Kogi matattarar alkhairi, hujjar ilahu kin cika ƙarhi. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Tafkin gidanku shine tafki, kowa ya sha shi baya kuna. Ya garkuwar azabar Allah, kowa ya bi ku baya kuna. Balla muni na sanna huta dan zuciya ta bar min kuna.
Muna nan akan layi, ina ganin insha Allah, ina fatan dai layin ba ya tsinke ba ne. Ina ganin layin yana haɗe har yanzu. Saboda insha Allah muna nan akan layi, kamar yadda Shehu Royal ya kafe shi, alaman ƙari 227 88 50 50 40, insha Allah.
Ba zan wasa ba, na sha karo da 'ya'yan Hindu, biraruwan ga masu ta'asa. An yi diya mu ne musu aiki, ai sun sani suna shan casa.
Alhamdulillah, masha Allah, nan muka kawo.
Imamu, kar ka bar ni ga rana, na sallama ga bakon dusi, ga hadimin ka kai.
Ina ganin kawar matsalolin contact ne, ga kiraye-kiraye suna shigowa amma ba sa iya ba su ɗaukuwa.
Mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na shekarar da ta ƙaura. Duk zamani akwai sawunku.
In muna da matsalan intanet ne ga alama, dan ba yiwuwa ya zama daga wajen iya waɗanda ke kira ɗin ne. Ka in ta warware, to in bata warware ba kuma za mu ɗan jira kaɗan mu gani in ta warware, falillahi alhamdu.
Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Shehu Royal, ɗazun nan wannan bawan Allah wanda wasu shekarun baya ya rubuta wannan waƙa, kaga ikon Allah dai ya sake yunƙurowa. Ban sani ba wannan waƙan yana wajenka. Kuma ɗazu mun bashi dalilanmu da yasa a wannan lokaci ba mu karɓi waƙan ba. Wani dalili na uku da ba mu gaya masa ba shine a cikin waƙan ya shigo da wasu shakhsiyoyi.
Wa'anda duk wannan ya ƙara kawo abin da zai shakkala mai matsala ga wannan waƙa ɗin. To wannan yasa dai saboda maslaha shi muka ga cewa wannan waƙan bata dace mu sake ta ba, duk da ya faɗa mana ya sha wahala wurin rubuta mini wannan waƙa ɗin. Ina mai godiya sosan gaske, kuma contact ya katse tsakaninmu da shi lokaci mai tsawo, mun rashi contact da shi. Ashe shi ne wanda yake yana ma ga kira wasu lokuta, illa dai mun manta da shi ne. To ala ayyi halin muna godiya da kyakkyawan zaton shi gare ni da kuma wannan kyauta da ya ga ya dace da ni, ya yi amfani da fasahansa da baiwansa, ya wahala sosai, ya faɗa mini gwagwarmayan da ya sha ya yi wannan waƙa ɗin. Amma mu'sif, a wannan lokacin muka ga cewa bai dace mu karɓi waƙan ba, bal ma bai dace mu sake ta ba. Wannan yasa muka ba shi haƙuri ba tare da mun fayyace mai mi yasa ba. Faƙat muka ba shi haƙuri kuma ya haƙura ɗin cewa za mu aje waƙan har wani lokaci. To daga wannan lokacin kuma waƙan tun da dama ba mu amshe ta don mu sake ta ba, sai zama cewa waƙan gaskiya ba ta. To ya yi mini waƙa ne, ya faɗi maganganu da yawa da nake ganin cewa ba haka nake ba. Ya kai ni wasu wurare, ni kuma ina ga ba haka nake ba, kuma ba haka ne hadafina ba. Wannan ne nauyina ne nake saukewa, wani abu ne da ƙaddara ta koro ni a kansa. To wannan shi ne nake yi, saboda haka ba ina nema wani ya dinga kambama ni ba ne da baitoci da abin da ya kama da wannan. Ala ayyi halin, to wannan yasa a wannan lokaci kuma ana cikin yaƙin sama da ni, ana ga kaman za a iya canye ni da ƙarfin tsiya. To haka ne daidai irin wannan lokaci ya kutso da wannan waƙa ɗin. Sai muka ga cewa wannan ai zai kira ma kansa ruwa ne. Dama dai ni ba abin da zai faru, ni ba ruwana. In ma waƙan ya min na sake ta, ko da ina da tunanin haka ɗin, to babu abin da zai shafe ni, ni idan na sha maganin mayu. To amma dai shi na san za a cutar da shi sosan gaske. To saboda maslahansa muka yi mai godiya, muka amshi waƙan. To ba mu sani ba Sheikh Royal ko waƙan yana hannunsa ko me, ko yanzu dai ba muna nufin mu saki waƙan ba ne. Insha Allah muna dai godiya sosan gaske. Ala ayyi halin dai ya tunatar da mu wani tarihi, wani abu ɓoyayyen da ya faru da ba mu san da yawa wasu ba su san wannan ba. To kuma shi ma bai san dalili ba, amma yau da yadda Allah ya samu dalilin da ya sa ba mu amshi waƙan ba. To Allah ya yi muna jagora. Ina ganin matsalan sabis ɗin nan ba ta kai ƙarshe ba. Togo kenan program ɗinmu ya kai iya lokacin da muke sauka. Muna da minti 15 har yanzu, amma kasantuwan kiran baya shigowa, da ke shigowan ba sa iya kutsowa su kawo ɗauki, su sautin bai iya karɓuwa. Na'am. Dakta Nasiru Jafar, barka da zuwa dakta. Masoyina, ya harkokin rayuwa, ya ƙoƙari, ya Gusau, Allah ya jagora, Allah ya muna jagora. Ga mu a bakin aiki yau, kaman ƙarshen program ɗin yana so ya kawo gardama saboda matsalar network. To Allah ya muna jagora.
Mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu ya yi ma gata. Ilahu shi ka zaɓin goga ko da a duniyar dabbobi. Liman ga duniya ɗan Musa, zaɓin ilahu kowa ya bi. Tsari ga firgicin zamani, kowar riƙe ka shi ne nawa. Na jinjina ga hujjar Allah, ga wanda ya fi sarrafa baiwa. Imam Rida waliyallahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Ƙur'ani, tabbas ilahu ya yi ma gata. Wanda duk ya ba ku laya, na yarda ba shi bashin zafi. An yi ku don
Sheikh Royal, ina ga program ɗin namu a ƙarshen nan ya ɗan samu cikas. Gaskiya duk kiraye-kirayen da ke yi ga su ba sa iya ba su ɗaukuwa.
Tana iya yiwuwa, bari mu gwada wannan wanga ya shigo. Na'am, salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Akramakallah, barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Kana magana da Awwal Idris daga Zaria.
Malam Awwal Idris, Zaria.
Na'am. Akramakallah, tambaya na shine, shin ya mutum zai yi a lokacin da ya samu kanshi a cikin wani ma'aikata wanda ake aiki kuma ba a bin ka'idoji, musamman ma'aikata ne na aikin lafiya kamar asibiti haka, sai ya zama ana yin abubuwan da zai iya cutar da lafiyan marasa lafiya. So sai ya zama yana cikin haɗarin da in yi magana akwai barazana haka da sauran irin waɗannan abubuwa haka, zai yi baƙin jini da sauransu. So ya halasta ya kame bakin shi, ya ƙi tsawatawa domin ya zauna lafiya, ko kuwa bai halasta yin hakan ba, ya zama dole ya yi magana?
Duk wanda ya samu kansa a wuri irin wannan, ibtila'in da ya zo mai shine ya yi hani daga mummuna. Matakin farko, idan wannan ba zai jayo mai darar ba. Idan hakan zai jayo mishi darar, to shikenan ya cira ta ga zamowa shi kada ya yadda ya yi mudahana, ya zama cikin ɓata bari gurbi ɗin ma'aikata, ya zama mai riƙo da gaskiya. Kada ya yadda a haɗa kai da shi a yi zamba, kada a haɗa kai da shi a yi cuta, kuma kada ya yi.
To, na'am, na'am, na'am.
Wannan shine wazifansa.
So na'am, sannan tambaya na biyu kuma shine, akwai wani yanki na ziyaran Ashura na Imam Hussein alayhi salam, da wurin da yake cewa kaman summal an awwala wasali, na kasa kawo wurin.
Na gane wurin, je da zance.
Inda da yake magana so sai wani malamin Shi'a ya bayani cewa wannan wurin kaman wai makiya ne suka ƙara shi lokacin da wani ɗan ahli sunna ya hujumi akan ana nufin wa'innan dagiyatu salisa ɗin nan guda uku. So sai ya yi hujumi cewa ai da su ake nufi. So sai yake karewa cewa ba su ake nufi ba, kamar yadda ya zo musu, ko kuma ma dai wannan wurin akwai bayanin cewa an yi ƙari ne kamar ba a cikin addu'an take ba, kuma imamin da aka zo da shi kamar bai ce su ake nufi ba dai da sauran. Shine nake neman ƙarin bayani.
Shekana,
kuma tambaya na uku.
Tafi, tafi.
Tambaya na uku shine, shin auren mutu'a da aka yi shi ba a bayyana siga ba, amma dai mace da namiji duka sun amince, sai dai ba su yi siga ba, shin ya ɗauru ko bai ɗauru ba? Shi ne tambaya na uku.
Malam Awal, daga farko magana akan wata fakra wadda ta zo a cikin ziyaran Ashura ko ziyarar Imam Husaini salamullahi alaihi, wadda ake karanta ta ranar Ashura, ziyara ce wadda ake karanta ta kuma daga nesa, wadda ta ƙunshi wata fakra da take ɗauke da Allahumma al'anil awwal wasani wasalis. Haka ne ko? To, daga baya akwai batriya waɗanda yanzu su hadafinsu su yardar da ahli sunna. Gayan ƙoƙarinsu, addininsu shine su yardar da ahli sunna, su gamsu da su, su karɓe su. Sai suka fara magana akan harancin la'anan rumus, wanda duk hayaniyan da ake yi da mu ta wannan ɓangaren ce. To daga nan suka fara tawilin wa'annan maganganun, wasu su ce a al'awwal ana nufin wannan ƙabila, sani ana nufin ƙaddar wanda kashi taguwa Annabi Salihu. Haka suka dinga tawili da yawo da hankali, amma duk wa'annan ababuwan ba sa da asasi.
Farko dai ka sani ita ziyaran Ashura hadis qudusiyya ce, ta zo mana ne ta hanyar kaman hadisul qudusi. Da wa'annan da suka yi jur'a, suka yi karan tsaye a wajen raddin wannan fakra don yardar da ahli sunna, sun yi ƙarya kuma sun yi kutse ne ga asalin nassi wanda yake yardadde maqbul ga dukkanin duniyan Shi'a, bal ga a'immatul athhar salamullahi alaihim. So daga waɗannan wuraren illa an yi faɗe su ta fuskan kinaya, ba a sarra sunan Abubakar da Umar da Usman ba, amma su ne ake la'ana a wannan wurin. Ba ƙabila ba, ba ƙaddara ba, ba wa ba, duk ba su ba ne. Ya Abubakar bai cancanci a tsine mai albarka ba ne? Bai cancanta ba ne? Umar bai cancanci la'ana ba ne? A'a, fakat wani sabuwar shi'anci ne an ka zo da shi, wanda a immatun sun yi magana ne, ana kiransa batariya. Shi ne wanda yake ƙoƙarin raba wala'a da bara'a, ya bar ɗan shi'a da gundarin wala'a babu bara'a. In ka ƙi ɗan shi'an London kake. Wannan shi ne abin da ake ba mutane tsoro da shi, shi'ancin London. In ka bi nassin a'imma, kai ɗan shi'an London ne. In ka sha kwana ka yi karɓi shi'a mai jirkitattar ƙwayoyin halitta, ka yi ma a'imma raddi, ka yi ma Allah raddi, shikenan kai ne ɗan shi'a na asali na ƙwarai, kai ba bawabiyan shi'a ba ne. Ina fata malam ya fahimce ni. Saboda haka so da yawa mun jiya da yawa waɗansu na ta tawilin wa'annan maganganu, har da wayan suka fito suka ce kwata-kwata wannan an yi iktihamin ta ne wai a cikin ziyaran Ashura, amma duk shekara 1000 da wani abu maluman Shi'a ba su gano wannan ba, sai a wannan zamanin aka samu su malam dan iya sun ka ce ai ga wanda an kai, ga inda aka sauka. So daga Allah jikan malam, wannan ziyaran Ashura qudusiyya ce. Yalla ina fatan ka gane qudusi, ya ce hadisul qudusi, hadisi daga Allah zuwa ga dare zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi. To qudusiyya ce. Haka wayannan ka ƙyale waɗannan asararru ne, ba addini ya dame su ba, siyasan su ta dame su, ba aqida ba. Saboda haka su suna shirye su rogaje aqidan su da dukkanin mabadi'in su domin su kare manufofin su na siyasa. Shine abin da ba ma karɓa kuma ba za mu yi ba har abada. Na'am malam.
Na'am, Allah shi kare.
Amin, amin. Tambaya na biyu.
Sai ita ta ƙarshen cewa auren da ba a yi siga ba.
Armen da ba a yi siga ba, idan ya zan an ƙaddamar da sadaki, ka sanan da ita cewa kai aure ne za ku yi, aure ya yi, ya inganta a bisa fatawa a Sayyid Sadiq Shirazi dama zillo. Ba ko ba a yi wannan sigan ba, ma daman ka faɗi mata aure za ka yi, ga sadaki zuwa mudda kaza, wannan auren ya yiwu.
To alhamdulillah.
To insha Allah. To ina godiya sosai. Na gode sosai Sheikh Fadil. To amin, amin. Na gode sosai. Na'am. Da saboda haka su babbar musiban da batriya sun ka fada ita ce neman yardar da wani Allah. Su sun yarda su haɗu da hushin Allah, su ƙaryata a'immatul atahar domin. Salamu alaikum. Na'am. Barka ka dai, wa ke magana?
Eh malam, wallahi sunana Ibrahim.
Malam Ibrahim daga ina? Daga Japan. Na'am. Na'am. Sannu Malam Ibrahim. Sannu, sannu Malam Ibrahim. Na'am.
Malam, ina da tambaya ne kaman guda
To, ta ɗaya, a kenan da gare ka sai ruhewa. To mu je.
Ban samu shigowa da wuce ba.
To ba damuwa.
Eh malam, tambaya da yake ne akwai na farko shine malam, na so in tambaya wani shubha ne kan ita bakar macijiya Aisha.
La'anatullahi alaiha.
Malam, wallahi malam, ayan nan da ake dai cewa ita ummahatul mu'minina. Akwai maganganun da shi malumman suka yi da yake mun ji bakin malumman mu cewa kama mumini shi'a ne mumini.
Haka.
Amma duk wani ahli sunna duka
Ne musulmi ne kawai.
Eh, musu zallan musulmi ko.
Yawwa, to malam, abin da nake son gane shi ne da ake ce ita uwar muminai nan. Wato uwar mu kenan ko?
Eh.
Su ba uwansu ba.
Na'am.
Domin na ina nan da ka sake ci wasu mukabalolin da kai kamar da
Naji wannan tambaya. Mu je tambaya na biyu.
Yawwa, tambaya na biyu malam shine kan batun aure ne. A nahiyar mu akan yi wani aure da wani dalili. Shine kamar namiji ne ya je neman ko iyaye suka je neman mace. To in suka je neman wannan mace, da an je wurin ana daura auren gaba ɗaya ne, wai dalilin cewa shine da yawancin in aka yi haka je tambaya, in aka huto sai ka ga an samu matsala, ida namiji ya ce baya yin, ko mace
ta ce ba ta yi. Na'am, duk yana faruwa saboda akwai munafuci. To.
Yawa, shi ina so in gane ya ne kare bayani shi irin wannan aure ya dace da ake daure shi kan haka.
Na'am.
Na'am. Tambaya na uku shine batun kan sallar ƙasar. Malam, wannan ya tambaya shi ya shige min duhu sosai. Cewa mutum ne yake da aiki, yana zuwa wurare-wurare yake aiki ne. To amma sai aka bashi wata aiki, aiki da aka bashi wato in zai doki zuwa gidansa zuwa wurin aiki, sallar ƙasar ba ta kama shi. Amma ya kamata abubuwan da zai yi aiki da su, ya yi tafiya kilomitar da ya fi ya kamata ƙasar ya kama shi, sannan ma ya je wurin aiki. Dawowarsa kuma haka nan ne. So tambaya to, shin wannan tafiya da zai yi sannan ya dawo kuma ya zo wurin aikinsa, sannan ya koma, sannan ya zo gidansa, shi sallar ƙasar ya kama shi ne ko yaya? Tambaya na duka kenan.
Malam Ibrahim Jafan, na farko magana akan Ummul Muminina ko Ummahatul Muminin da ake kiran matan Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, nayi karatu mai taken Lahanul Qawl fi ma'ana Ummahatul Mu'minin. Wannan shine mahallin shubha da yawa wanda ya rikita da mai da yawa malaman ahli sunna sun jahilci ma'anan kalma din. Ita maganan kiran matan Annabi Ummahatul Mu'minina ba wai dan sun hidun muminai imani ba ne. Abin da ake nuhi, su muminai ba sa auren su. Yadda mutum baya auren matar baban shi shar'an, haka in Annabi ya auri mace, to wannan mata ta haramta ga dukkanin mumini, ta nan ne suka zama uwayen muminai. Ba wai dan sun ƙure da imani ba ne sun kai ƙororuwa tai sun ka zama uwayen muminai. Ana iya kiran ki Ummul Mu'minin amma kuma munafuka ce, kamar Aisha, kamar Hafsa, kamar Qutaila da ire-irensu. Ka fahimce ni? Uwayen muminai ne, muminai ba su auren su, amma ba wai imani suka yi kowa ba a cikin muminai. A ba shi ake nufi ba, wannan shine ruɗun da da yawan malaman ahli suna ba su fita ba. Duk da suka je muna cacakan Aisha su ce a uwan muminai, eh uwan muminai, ai ba aurenta, mun ce halal ne a aure ta, duk da ta yi aure, ai ta aure Dalha, amma mu mun ce halal ne a aure ta, amma magana akan imani ba ta da shi. Ina fata mala ya fahimce ni.
Eh malam, ina ga baka fahimci magana da ke
To ban fahimta ba, sake kwatanta mini.
Yawa, tambayar da nake shi wannan wuri cewa ita uwar muminai ne, amma kuma ai malam akwai musulmai. Sannan musulmi ke zama mumini.
Abin nufi, ita uwar muminai ce, sauraron nika ji, da aka ce uwar muminai din ma ba da irin waɗanda ba su da wula'a ba, yalla shi kake nufi.
Yawa, amma Yawa, eh.
Wannan shekha na hukunci ne haɗaɗɗe. In an ce wannan matar Annabi ce, to duk wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba zai aure ta ba. Yana da wula'a ko bai da wula'a, sawa'un, duk ɗaya ne a nan.
Amma a ma'ana na uwar muminai shi bai ciki, dan da ma ba mumini ba ne asasan. Amma abin da ya mesa uwar muminai hukuncin yana kan shi. Yalla ba yanzu ina ga yanzu na fuskance ka yalla, kuma yalla ka fahimci ni ma abin nake. To alhamdulillah. To magana akan kulla aure kai tsaye da ake yi, ka san daga babban mafsada ɗin al'umman mu shine duk wanda yake buƙatan to asiri ne ya tonu a cikin wannan mujtama tamu, to ya ce zai yi aure. Da ƙarya da gaskiya da guntaccen zance da mai ƙari duk za a faɗa kanka. Sannan abin takaici, wadda za ta zo ɓata auren bata tanada ma watan matar mijin da zai aure ta ba in ta rasa wanga. Abin takaici, wanda zai ɓata wannan auren ga wanga ya fasa ya ce ba zai auri wance ba, bai tanada mai wadda tafi waccan ba ko wadda ke iya karɓa a rayuwarsa. Hali ne irin na mugunta ya zo ma wannan al'ummar tamu, wadda duk lokacin da aka fara maganan aure sai mabarnata su zo. To kaga ku da kuka gano wannan matsala, sai ya zan ranar tambaya ranar ɗama aure ba ishkali ga wannan Sheikhun Alfadil. Ma daman ita wadda za a aura ta yarda, wanda zai auren ya gani ya yarda, to dama aure ai Allah ya sauƙaƙa shi, saki Allah ya tsananta. Shi dama aure an yi sai da ke ƙulluwa minti 2 kowa ya watse. Saboda wannan ba ishkali ba ne. Magana akan ƙasaru, shekhana, duk wanda diyar tafiya ta yi tsawo, ma daman wannan tafiya tana cikin wazifar ka yaumi wadda kake rayuwa a kanta, to baka kasaru. Allahumma sai in wata tafiya ta zo wadda ta saba ma wannan tafiya ta wazifarka ta yau da kullum. Ina fata mala ya fahimce ni. Don haka lokacin da wannan yake direba, kuma an shirya duk ranar Allah zai ɗau ma'aikata ya kai su wuri kaza, da yamma ya ɗauko su ya dawo, tafiyan da ta kai ƙasaru bai ƙasaru, don wazifa shi ce annan. Amma ran da zai yi balaguro don ya je ziyarci wasu ba bisa wazifan aiki ne ba, na'am zai yi ƙasaru. Don wannan tafiya ba ta wazifan aikin shi bace al-yaumi. To wannan ina ganin shine ishtibahi din da kake da shi ko? To wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baiti tayyibin tahirin. Sheikhna al-Fadil, muna kusan minti 10 da minti 35. Ina ga anan ya kamata mu tsaida wannan layi, kai ne kira na ƙarshe in Allah ya yarda. ‘Yan uwana masu mutunci, wannan shine ƙarshen kira a wannan zamanmu na 40 da zama na 49. Insha Allah sai mun haɗe da ku a wani zama daban ba wannan ba, insha Allah. Da wannan nake cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai Allah ya sake haɗa mu da ku a wani zama daban ba wannan ba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi'ar London ba zai da baibayi a garin ba. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. A harsunan suna sha suka sun keta dukkanin alfarma, dan na kafe akan tawaye ga masu kin mijin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifinki san ba.
Shehu Royal, sanu da aiki.
Kin girma domin isar Imam Aliyu na zo ki dankanin alfarma. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Jirgin da ke Al'umma ko igiyar ruwa na ƙarfi, ya ɗan Imamu Musa Kazim, ka agaje ni na sha zafi. Tauraruwar
Awal Idris, ina godiya sosai.
Ku ne ka shirya duk ruɗaɗɗe a duniyar gaba ta makarku, inuwar gidan ku ce mai faɗi. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida.
Ahmad Ar-Rafidi, sannu da warhaka.
Mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Jin kan ilahu sirrin Allah, ka ba da lamuni gabarewa. Mai hadarin sani dan Musa, kowa ya barka ya zama wawa. Tun can azal a halayen ku, in kun raba ko na ba kowa. Ololuwar sani da daraja an ba ku wadda ta fita kowa.